Mutuwar shahararren ɗan TikTok wanda ake cewa Disturbing ta ɗauki hankali, musamman kasancewar Disturbing ɗin ya mutu a daidai lokacin da yake gabatar da live stream. Ga wani abu da ya fi ɗaukar hankali shine Disturbing ya mutu bayan 'yan satuttuka da yin izgilanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam, bayan kashe matafiya mafarauta a jihar Edo, inda ya taso da maganar Deborah ya kuma izgilanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A ƙarshe an gan shi lokacin da yake gabatar da live stream yana hangen wani abu daga nesa, kamar ka ce wani ne yake kiran sunansa, kamar ka ce ya gano wani abu ne da yake so ya tabbatar da menene. Da ƙarshe kuma sai ga zazzaro ido, ya hangame baki, yana so ya ihu, ihun ya gagara, kansa yana karkacewa ɓangaren hagu. Daga nan gurin ya wuce jahim zuwa uwarsa Hawiya. Sheikh bin Alkasim Asadul Islam ya yi tsokaci mai kimanin minti 10 akan Disturbing da muna cika da ya bayan izgili ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai.
Omo, I no wan talk anything for this matter before until I see this boy dey talk say Deborah, say e get wetin Deborah do wey dey kpai am. Say Deborah dey abuse Anobi Muhammad, that's why they burn am, they kill that girl. E be like say una dey mad. Even God sef, wọ́n mọ́ Ọlọ́run ṣeré. Ká tó wá sọ pé Jésù, wọ́n fi Jésù pagan. Who be Anobi Muhammad? Ṣé ti ya wèrè ni? You kill person, okay, because that girl be Christian abi? Omo, no justice for who dem kill. Dem kill one people, dem say na hunter. Ó dà pé ẹ ti ya wèrè. Hunter, hunter, hunter go carry gun from one state to another state abi? Okay, kidnapper dey write am for face. Okay, if they do bad thing now, they go. Na so you go dey talk another rubbish again abi? Omo, no justice for anybody. If no justice for Deborah, no justice for any fucking body.
Kuna za mu da fito na cewa kada ma 'yan arewa adalci, idan za musu adalci to sai ai ma Deborah adalci wanda aka shi ta Sokoto a shekarun baya kenan. Har da irin manzon Allah izgiranci da kuma Allah ya tashi kama shi, kun dai ga irin mutuwan da yi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan saƙo ne buɗaɗɗiya zuwa ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Wato shi al'amarin Allah da kake ganin ana cewa Allah Allah, to ba abin wasa ba ne. Kuma idan Allah ya ce zai yi abu, zai yi. Dukkanin abubuwan da kuke gani ana yi a wannan duniyan, wallahi mujirmancin mai mujirmanci bai sa Allah ya gaggauta kama shi sai lokacin shi yayi. Aikin alkhairin mai aikin alkhairi bai sa Allah ya bashi aljanna sai lokacin bashi yayi. Saboda haka kar wanda ya wahalar da kansa ko ya dama kansa akan dukkan Mujrimi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa manzon Allah, wallahi Allah ya ce walaula ajalun musamman, sai ce laqudiya bainahum. Wata aya ce likulli ajalin kitab. Wato ba don wasu lokaci da na aje ba, don idan yayi lokacin kama mujrimai zan kama su. Allah ce wallahi da tana an yi an gama, da ba sauran wani shege a duniya. So amma dukkan wanda yake jin yana da taurin kai, to wannan bidiyon ya ishe shi ishara. Kuma maganan Annabi Muhammad da muke yi kuke ganin kaman wasa ne. To ubangijin da ya halicci Annabi Muhammad da kansa ya ce inna kafainakal mustahzi'in, lallai mun isar maka akan masu maka izgilanci. Yau idan duk duniya za su yi defeatin musulmi kan cewa ba a isa a ɗauki mataki kan wanda ya zagi annabi ko yawa annabi izgilanci ba, na rantse da Allah, walillahi junudus samawati wal ard, Allah shi zai ɗau mataki da kansa. Wannan mutumi da kuke ganin sa, kun dai je abubuwan da ya faru a bidiyon a lokacin da aka kashe yan uwanmu a Ido, ya fito yake wannan bidiyon duka lokacin, ku dubi tazaran zuwa lokacin da yanzu Allah ya kama shi. Mutuwa dai na wulakanci wanda dai kaga yayi, ban yarda bidiyon ya kai ƙarshe ba saboda doka na Facebook. To wallahi duk wani mutuwa ta wulakanci wannan ya kai ƙarshe. Ya gama tozarta mutanenmu, yana cewa babu wata adalci da za a yi, an kashe banza, wanda babu wani addini da ya yarda da rashin adalci. Mun sha faɗa, duk abin da Kiristoci ke wasu ga tagarinsu, ai ba duka ba ne, ba tagari daga cikinsu mafi yawa. Wallahi ba addinin Kiristanci ya koya musu wannan shiritan ba. A mafi yawansu ba haka aka tarbiyyantar da su a gidajensu ba. Sun samu wannan tarbiyyan ne a wajen son zuciyarsu da sauran abubuwa makamancin wannan. Sai ya zo yana cewa in dai har za a yi wa mutanen nan wato adalci, to dole a yi wa Deborah adalci. Har ma yana cewa who is Annabi Muhammad? To yanzu ya tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isa, kuma isasshe ne a wajen Allah. Daman Allah ya ce falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan, sai ce wa masalan lil akhirin. Allah ya ce wallahi lokacin da suka fusata mu, Allah ya ce wallahi sai muka ɗau mataki akan su, muka mai da su labari. Yanzu ba ya zama labari ba, tsakanin shi da wanda suka kashe, waye kyakkyawan mutuwa? Wanda aka kashe shi da yanzu ya mutu, waye kyakkyawan mutuwa? Yana live video fa, mala'ikan mutuwa ya zo ya zara ransa, yana haushi, haka ya faɗi ya mutu ba kowa a wajen. Ga kiɗa na tashi, kana ganin sa kai kaga mara mutunci, kana ganin sa kaga ɗan iska, kana ganin shi kaga azzalimi, kana ganin shi kaga ɗan wuta. Wannan ya ishe ku darasi. Darasin farko da nake so ku ɗauka kenan. Duk wanda yake har ma kuna tambayan mu wa menene zai sa a kashe wanda yayi insulting Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to gashi nan ba wanda ya kashe shi. Ubangijin da ya halicci Annabi Muhammadu, kun ga irin ɗaukar ran da ya, kuma duk wanda yayi kadobara kan Annabi ya jira lokacinsa, kamar yadda shi ma wannan lokacinsa ne yayi. To kuma kun ga irin mutuwar da yayi, kuma ba wanda zai ce wannan mutuwa ce ta kirki, mutuwa ce ta alheri. Dama Allah ya faɗa, ya yi daidai da abin da Allah ya faɗa cikin Kur'ani. Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Allah ya ce ya kake ganin azzalamai sadda mala'ika ya bayyana musu zai ɗauki ransu, suna magagin mutuwa, mala'iku suna jibgansu, suna cewa ku fitar da ranku da kanku ku bamu. Ku kalli yadda yake kallon lokacin da ran za ta fita, ku duba yadda yake kakari, ku duba irin mutuwan kaskanci da yayi. Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ya kake ganin asadda mala'iku ke ɗaukar ransu, suna jibgansu, suna tallaban ƙiyansu, suna jibgansu. Allah ya ce dalili kuwa zalika bi annahum ittabi'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu. Haka yasa suka bi duk abin da zai fusata Allah suka aikata, suka ji kuma kyashi ko kuma suka kyamaci yardan Ubangiji.
To dama shi Allah subhanahu wata'ala in lokacin kai babu inda yake jira, sakan ɗaya ba za a ƙara maka ba. To saboda haka wannan ya zama darasi ga dukkan wanda yake neman mutuncin manzo Allah. Wai shine zai faɗa who is Annabi Muhammad? Who is Annabi Muhammad? Yarinyar nan da ya bora a Sokoto zagin Annabi ta yi zagi na wulakanci. Ai na tabbata ko sarkin Lagos ka je ka zaga irin wannan zagi ba za a baka ka zauna lafiya a Lagos ba. Bare kuma a yankinmu da ba wanda yake da daraja number one kamar Annabi Muhammad. Amma har gobe kuna calling justice for Deborah. Sai ku calling justice for hellfire kenan. Justice in hellfire. You should be sorry for yourself. Eh, wannan shine magana. Jan hankali kuma na biyu, ina 'yan iskan TikTok? Ina irin su wa ake cewa wai America ne? To kuna cikin wannan aikin batsan, mala'iku za su bayyana muku. Wallahi wannan aya Allah ya aje. Duk wani wanda yake aikin badala, ba ku da aiki sai yaɗa batsala a TikTok. Ba ku da aiki sai yaɗa alfasha, sai bidiyon yaɗa abubuwa. Wallahi lokaci yana nan zuwa. Allah zai ɗau mataki, lokaci ne bai yi ba, shi yasa kuke ganin kamar an ƙyale ku. Kana cikin yin live din Allah zai aje aya akan ka. Shi yasa kar ka yarda Allah ya ba da misali, ya ba da example akan ka. Idan ka bari Allah ya ba da example akan ka kade. I'm telling you, I'm telling you. Bai taɓa sanin zai mutu ba, gashi live video Allah sai da ya nuna wa duniya, ba wanda ya san ya je yana live nan, ba kowa kusa da shi. Da kanshi ya ɗauki yadda zai mutu bai sani ba. Dan Allah ya aje aya a kansa yana faɗin who is Annabi Muhammad. Mu ba batun maganan justice for our brothers wanda aka kashe a Edo ba. We are talking about Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nobody can insult our prophet and go free. You must face the consequences. Yeah. Wallahi wannan ita ce ka'ida. Ba wanda ya isa ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam free. Wani mutum fa yana taba, yana zagin manzon Allah, kare ne a kusa da shi. Wannan kowa ya san tarihin nan. Kare ne kusa da shi yana zagin Annabi, karen na haushi. Wanda ya ce mashi wannan karen kai yake nufi, yana so fa yana ganin kana zage-zagen nan kaman kai yake so ya kama. Ya ce a'a. Kafin ya ankara kare ya tashi ya kama kokogaransa sai da ya kashe shi. So da haka in ba ku san waye yanzu, bai san waye Annabi Muhammad ba, yanzu ai zai je ya san sa a lahira ko? Eh, wannan zai je san sa a lahira, kuma wannan ko ba a gaya maka san dan wuta ne. Wannan ita ce karatun kawai. Saka dan Allah ka ku daina. Ku ci gaba da neman uzurin da za a ba ku zagi Annabi. Tunda kuna cewa to me zai sa, wato kuna so ne ku ce mana kawai a soke hukuncin kisa ga wanda zai zagi Annabi don ku ci gaba da zaginsa. Dama abin da ke hana ku zagin kisa ne. Wannan ita ce tambayoyin da duk galibin Kiristoci suke. Wannan shari'ar miji ba wanda ya sai canza wannan shari'a. Muna ganin labarin cewa wai wani ya ga zage Yesu, suna yaɗa hotunan su ya zage Yesu. Ni ban yarda wannan mutumin musulmi ba ne. Don musulmi dai wanda ya yarda da Allah, tunda dama daga cikin sharaɗin yarda da Allah da manzansa akwai yarda da Annabi Isa, Yesu da kuke magana. To don haka wanda bai yarda da shi ba ya kafirta. Ya kafirta kuma ya bidiyo ya bayyana ya gan ba hukunta shi ba, ai ba mu san shi ba. Ba mu san shi ba. Kuma a inda ya je wannan zagin a cikin group ɗin Kiristoci ne, wanda su ne suka buɗe group ɗin, kuma kaga muna da tantama, muna da tsammanin wasu ne za su iya zuwa su yi amfani da sunan musulmi, tunda akwai masu buɗe account da sunan musulmi. Amma dai kaddara musulmin ne, kaddara musulmin ne, bai isa ya bidiyo ya zagi Annabi Isa a ƙyale shi ba, bai isa ba. Kuma ya yi ya gani, doka za ta yi aiki a kansa. So da Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dukkanin su annabawan Allah ne, ba wanda zai buɗe kofan a zage shi. Eh, duk kuma wanda ya wanda ya yarda wannan bittifaqi ittifaqin musulmi ya yarda, kuma hukuncin radda a musulunci shine kisa. Kenan wanda ya zagi Annabi Isa ya kafarta shi, ya hukuntar da shi, ya yarda, hukuncinsa hukuncin kisa a riddan da yayi idan bai tuba ba. Wannan ita ce abin da ya kamata muke so ku gane. To Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu, wannan ya zama mana aya, ya zama mana dalili da zai sa mu kiyaye hurumin Allah. Dan ba ku san shi ba ne, shi yasa Allah ya ce waɗanda suke taba Annabi, am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun. Allah ya ce ko dai ba su san manzon su ba ne, yasa suke mai inkari. A lokacin da Annabi ya je Taif, Sun jajjefe shi, sun fasa mishi kai. Allah ya na ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta musu saboda ba su san ko ni waye ba ne. Kenan ni uzurin da nake wa duk wanda yake son zagin annabi bai san waye annabi ba ne. Wallahi daga ran da ka san annabi zaka iya mutuwa a kansa, kamar yadda mu ma muke shiri a kansa za mu iya mutuwa. Yawwa, a kansa za mu iya mutuwa. Wannan ita ce karatun, kuma babu wata doka da ta isa ta shiga tsakaninmu da dukkan wanda ya shiga alfarman manzo Allah. Wannan ita ce saƙon da muke gaya muku. Kun kiyaye ku to a zauna lafiya, in ba kiyaye ba to in ma ba mu samu daman ɗaukan mataki ba, Allah da ya halicci annabi Muhammad zai ɗauki mataki. Wannan ita ce kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.